Ba zai yiwu ya koma farashin ya zama ƙasa ƙwarai da gaske ba kamar yadda al'umma ke tunani a kai, amma ko shakka babu za a samu raguwar farashi. Wannan tambaya da kai, me ya kawo dalilin ƙarancin mai? Halin da ake ciki dai yanzu ba za mu ce akwai ƙarancin mai ba, akwai mai ɗin, sai dai bai wadatu kamar yadda ake buƙatan shi ba, saboda dogayen hutu da aka ɗauka na Kirsimati da kuma na sabuwar shekara. Wannan a taƙaice shi a dalilin da yasa aka ga kila cewa wasu wurare akwai ɗan ƙaramin layi na mai ɗin. Eh to, waɗannan bayanai da ake yi na batun ƙara kuɗin man fetur, mu a matsayinmu har yanzu ba mu samu bayani daga ainihin hukumar NNPC ba na cewa za su yi ƙarin wannan kuɗin mai, domin su kaɗai ne ke iya shigowa da mai ɗin daga waje. Idan suka shigo da shi za su ba mu farashi, mu kuma mu sayar da mai ɗin ga jama'a. To ba su gaya mana cewa akwai ƙari ba, kuma ba su yi mana ƙari ba har yanzu. Eh to, wannan duka surutu ne kawai na al'umma, domin shugaban ƙasa dai ya yi bayani na cewa babu tallafi. Sa'annan shi kuma shugaban ainihin hukumar NNPC Mele Kyari shi ma ya yi bayanin cewa babu tallafi. To, idan waɗannan mutane biyu suka ce babu tallafi, to kaga ba zai yi wani ya ce akwai tallafi ba, domin su ne ke gudanar da waɗannan ayyuka na shigowa da mai, kuma sun ce ba wannan tallafi. Eh to, ka san ita gwamnati dama kamin ta cire wannan tallafi, shi shugaban ƙasa ya bayani cewa wannan gwamnati ba za ta iya tafiya tare da tallafi ba, saboda babu kuɗaɗe a cikin ƙasa. Saboda haka ba za a kama ɗaukan kuɗaɗe ba ana rage kuɗin wannan man fetur ɗin. To, kowane yana da nashi amfani. Kamar yadda ka gani yanzu da yake an ce an cire tallafi, to kana gani yadda mutane ke samun damuwa wajen sufuri, suna bayanin cewa sufurin ya yi tsada. Idan za ka je wurin da za ka je ₦100, yanzu sai ka biya wajen ₦150. Sa'an nan kuma abincin da za ka sayi da yanzu kuma gashi ya zo ya ƙaru. To waɗannan su ne ainihin rashin amfanin cire shi. Amma shi kai ne cire shi ɗin yana da amfani, tunda ita gwamnati ta duba cewa na farko dai ba za ta iya ɗaukan wannan ɗawainiya ba na wannan tallafi. Sa'an nan kuma sun nuna cewa akwai cin hanci da rashawa a cikin wannan tallafin da ake yi a kai. Sa'an nan kuma sun nuna cewa ana fita da shi a ƙasashen ƙetare. To kaga waɗanga duka su ne shi a dalilin da yasa suka ga cewa to ya kamata a cire wannan tallafi. To kuma an riga an cire tallafi ɗin. Shi ne har muka kawo musu bayani na cewa yana da kyau a ƙirƙiro wani mai wanda zai iya taimaka man fetur, shine ake ce ma CNG, compressed natural gas. To yanzu muna nan dai a kai na compressed natural gas, saboda shi ma ya rage yawan man fetur da ake sha, domin shi abu ne wanda yake muna da shi a cikin ƙasanmu, ba sai mun shigo da shi a waje ba, domin already akwai shi a cikin ƙasa. To kaga kuma farashin shi yana ƙasa ga man fetur ɗin. Sa'annan bayan yana ƙasa kuma shi dama compressed natural gas ɗin abu ne wanda yake bai da hayaƙi, bai gurɓatar da yanayi. Sa'annan kuma zai taimaki environment da zai taimaki kaman ƙasa haka, ba tare da ƙaran injin ko kuma wani hayaƙi da sauransu ba. To kaga sai muka ce to yana da kyau tunda wasu ƙasashe suna yi, kamar irin su Egypt da irin su China duk suna amfani da shi. Muka ga cewa to mu tunda muna da shi nan Yana ɗai zama kamar a sort of waste ne, yana zama bai da wani amfani, ba amfani da shi. Sai muka ce to yana da kyau gwamnati ta koma ta mai da hankalinta a wannan wuri, a zo a taimaka ma masu motoci a caccanza domin su ci gaba da amfani da shi. Wannan Port Harcourt Refinery da aka ce an gyara shi, to kaga ko da kuɗin da za a shigo da man ne kawai daga ƙasashen waje, kaga ai an rage farashi ɗin. Sa'an nan kuma bayan rage farashi, maimakon mu ɗauki ainihin dala mu je mu so wannan mai, to kaga wannan ana amfani da naira ne sai a sai shi. To kaga za a rage ma naira wahala da take yi wajen canji, don ko da yaushe sai a ce sai an canza ta an samu dala a je a so mai. To kaga kuma tunda akwai shi a cikin ƙasa, to ka ko hita da shigowa da shi ga wasu wurare zai sauƙi ƙwarai da gaske. Haka shi ma Dangote Refinery, kaga kaman capacity na tunda mai ɗimbin yawa ne, to kaga shi ma in ya fara tashi mai ɗin, shi ma zai taimaka ga rage farashi ɗin. Amma sai dai abin da kenan ba zai yiwu ya koma farashin ya zama ƙasa ƙwarai da gaske ba kamar yadda al'umma ke tunani a kai. Amma ko shakka babu za a samu raguwar farashi. Muna nan muna tunani, muna kirawo 'yan uwanmu waɗanda ke kasuwanci a ƙasashen waje, kwatankwacin kasuwancin da muke yi, muna neman shawarwari gare su. Don shi yasa ma yanzu muna nan muna neman wurare waɗanda za mu kanmu a matsayin mu ƙungiya mai zaman kanta ta mai, muna nan muna ƙoƙarin mu ga cewa mun gina wannan refinery na farko kenan. Sa'annan kuma kamar yadda na yi ma bayani na wannan ainihin CNG ɗin nan, shi ma muna nan muna ƙoƙarin mu ga cewa mun shigo da ainihin abubuwan da za a samu motoci domin a canza su fara shan wannan CNG ɗin. Sa'annan shi kai ne CNG ɗin muna nan muna ƙoƙarin mu ga cewa mun shigo da abubuwan da za a yi na tace shi da kuma wanda za mu je mu sa a gidajen mu domin idan motoci suka zo a saida musu, kamar a sort of filling station kenan, kamar gidan mai shi ma na kai ne. Dama already muna da gidajen mai, to za mu kawo shi shi ma sai mu sa turakun shi. Kamar yadda dai ka ga masu sayan cooking gas, in ka je wasu gidajen mu duka kana iska cewa akwai shi, to shi ma haka za mu zo mu yi shi. Wanda ya zo yana son man fetur zai je ya sayi man fetur, wanda ya zo ya ce yana son wannan compressed natural gas ɗin nan za a bashi, wanda ya ce yana son LPG za a bashi.